Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Hakan rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe aka san haka. Ranar suna yarinya ta ci sunan maman mama, wato Hajara, suna kiranta da Inaya. Kausar za ta goyi Inaya a baya ta saci hanya ta tafi barikinta. Tun su Falmata suna tausayin yarinyar kar ta kamu da cuta har suka haƙura. Idan mama ta fita ba ta dawowa sai dare. Nabila ta yi kukan yunwa har ta haƙura don yanzu ya zama jikinsu. Wata ranar Lahadi baba ya tashi da matsananciyar ciwon ciki mai zafi. Mama ta kai shi asibiti, inda likitoci suka tabbatar da cewa poison ya ci, kuma ya taɓa masa hanji. Hakan ya saka aka sallamo mu zuwa gida. Safira ta shimfiɗa masa tabarma. Mama da Falmata suka kama shi ya zauna ya jingina da bishiya. Ya kalle mu da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Zan warke, kar ku damu, kun ji?" Safira ta kama hannunsa tana shafa masa man zafi. Mama ta dubi Falmata ta ce, "Ki zo ki riƙe shi, bar ni dama masa kunu." Falmata ta tashi ta zo ta riƙe baba. Mama ta je ta haɗa masa kunu ta dawo ta fara bashi. Sai ta zuba masa a baki sai ya zubar. Ƙwallar tausayinsa ne ya zubo mata ta ce, "Ka daure ka sha." Ya yi murmushi ya saka hannu a cikin aljihu. Ya ciro kuɗin da suke ciki ya miƙa mata. Idanunsa suna kafewa. Haƙoransa sun datse guri ɗaya. Jikinsa ya sake ya yi sanyi lokaci guda. Hannunsa da Safira take shafa masa man zafi ya koma sanyi. Lokaci ɗaya gashin kansa ya yi baƙi. Fuskarsa ta koma ta saurayi. Rauda da ke kallon su ta fara kuka ta ce, "Kuna zaune, baba faya." Bata ƙarasa ba Safira ta rufe mata baki tana kuka. Mama ta zabura ta fashe da matsanancin kuka tana faɗin, "Na shiga uku na lalace. Bukar, me yasa za ka yi min haka? Ka fa yi min alƙawarin ba za ka bar ni ba, don Allah ka tashi." Umar ne ya riƙe mamansa yana cewa, "Umma, ki daina kuka, su ma yayi bai mutu ba." Mama ta ture shi tana riƙe baba tana cewa, "Ka tashi Bukar, kar ka yi min haka." Kafin ka ce mai tuni gidan ya rikice da koke-koke. Falmata kam ta daskare a guri ɗaya ta zuba masa idanu. Makwabta ne suka fara shigowa. Umar ya nemo limamin unguwarsu ya zo ya yi addu'a kafin ya rufe masa ido. Gidan ya koma rikicewa da kukan da babu mai rarrashi. Nabila sai dai ta bi su da idanu kawai don bata san mutuwa ba. Ammi da Amma suka share gidan tas aka saka tabarmi. A daren aka yi masa wanka aka yi masa sutura. Aka kira sauran yaran da Umma da Fauziya aka sanar da su. Babu wanda ya zo a cikinsu sai Fauziya da ita ma gulma ce ta kawo ta, kuma tana zuwa ta koma. Dama babu ta kaba a kanta tunda ya sake ta. Haka gidan ya kwana da kuka. Washe gari da safe mutane suka cika gidan. Motocin da suke waje ya isa ya sanar da ku cewa Bukar mai jama'a ne. Duk da a baya ya yi arziki kafin karayar arziki ta same shi. Ƙarfe 10 cif cif aka yi jana'izarsa a ƙofar gidansa, wanda ya cika da mutane, inda aka kai shi makwancinsa, ana masa fatan haɗuwa da mala'ikun rahama. Alaibana ne ya kawo shinkafa da hatsi aka dafa aka baiwa mutane. Har aka yi sadakar uku Kausar bata nan, kuma bata san da zancen ba. Safira da Falmata sun rame, duk da cewa baya musu komai, amma idan suna ganin sa yana rage musu zafi. Da daddare Kausar ta dawo ita kaɗai babu Inaya. Safira ta ce, "Kausar, ina yarinyar?" Ko a jikinta ta ce, "Na siyar da ita ga wasu Turawa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Safira tana ɗora hannu a ka. Rauda da idanunta suke kumbure ta ce, "Kausar, ina yan kika siyar?" "Eh, ita na siyar $20,000, kuma na bawa saurayi na kuɗin ya juya mana." Ta ƙarashe maganar tana murmushi. Falmata ta ce, "Kin yi ƙoƙari, sannu. Baba kuma ya mutu." Taɓe baki ta yi ta ce, "Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama. Ai ya ci zamaninsa." Mama ta yi murmushi ta ci gaba da jan carbi. Kausar ta ɗibi kayanta tas ta kalle su ta ce, "To, saduwar alkhairi, ni kam na tafi." Babu wanda ya ce mata ci kanki, haka ta fita daga cikin gidan. Rayuwar gidan ta canja gaba ɗaya, yunwa ta ƙaru, har ya kai da sun saka gidansa a kasuwa. Wani attajiri ya zo zai siya gidan, ya ga Safira ya ce yana so. Na mama ta ce masa matar aure ce, amma ga Rauda don kamar su ɗaya, nan ya ce to. Aka samu mama da zancen ta ce Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Zuwansa na biyu ya zo da magabatansa. Limamin unguwar ne ya zama a matsayin mahaifinsu. Nan ya ce a ɗaura auren a wajen. Abin ya yi wa Alhaji Hashim daɗi. Nan aka ɗaura auren Rauda da Hashim a kan sadaki 500,000. Murna a gurin Safira ba a magana. Kuma ya ce kar a yi mata komai, haka yake son matarsa. Inda mama ta yi masa godiya matuƙa. Falmata da Safira suka karɓi kuɗin suka siyo kayan abinci da kayan da Rauda za ta sanya. Abaya ce kala uku suka siyo mata.
Sai takalmi flat guda biyu da kuma kayan ciki, sai kuma ƙananan kaya. Rauda dai sai dai kawai ta bi su da idanu tana kallon su. Washe gari Alhaji Hashim ya zo ya ce zai tafi da matarsa dan zai bar Najeriya ne, zai je Egypt wani aiki. Nan gida ya birkice sai kukan rabuwa suke. Da ƙyar aka iya ɓamɓare Safira da Rauda. Tana kuka suna kuka, ta shiga mota suka tafi. Gidan ya koma kamar gidan mutuwa. Duk da yanzu akwai kuɗi a hannunsu kuma akwai abinci, sai dai babu farin ciki. Haka aka shafe watanni 3 babu labarin Rauda, ga Kausar ta tafi. Nan hankalinsu ya fara tashi ganin babu labarin Rauda. Ana cikin wannan yanayin ne kuma 'yan Boko Haram suka shigo garin, inda aka fara gudun hijira. A hakan ne kuma Safira ta bi wani hanya daban. Falmata da Mama da Nabila, Ammi da Amma da Umar suka bi hanya ɗaya. Ba tare ta san inda ta nufa ba, haka ta dinga gudu tana kuka har tsakar dare kafin ta samu wani kango ta fake a gurin. Washe gari da safe ta farka ta ci gaba da tafiya don neman inda za ta samu 'yan uwanta. Haka wani ranar ta yi shi tana kuka tana neman su, amma shiru babu alamunsu. Sai da aka ɗauki kusan sati ɗaya mai kyau ana kashe-kashe kafin aka samu sauƙi abin ya lafa. Garin ta ko ina idan zaka wuce gawa zaka tarar kwance ba kai ko kuma babu hannuwa. Haka Safira ta ci gaba da neman 'yan uwanta amma babu su babu labarin su. Ta koma gidansu, sai dai gidan ya ƙone ƙurmus, babu komai, har langalangar ya tafi a iska. Haka ta sha kukanta kafin ta nufi hanyar Baga Road. Shi ma shiru kamar ba kasuwa ba, babu komai kuma babu alamun mutane. Ƙaramin shago ta shiga ta zauna tana jan ƙofar ta rufe. A gurin take kwana, idan safiya ta yi ta fita neman abinci. Don yawanci shagunan a buɗe aka bar su. Sai ta shiga ta ɗauki abin da za ta ci ta fito, har mutane suka fara hallara. Watan ta ɗaya a wannan gurin tana fafutuka da rayuwarta. Wata ranar Talata da daddare wani ya shigo shagon da take kwana. A buge yake sosai ya nufo gurinta inda take bacci. Cikin bacci ta ji ana taɓa jikinta. Da sauri ta farka tana kallonsa. Fuskar ta cike da mamaki, zuciyarta tana harbawa. Kamar mai koyon magana ta ce, "Me ya faru?" Ko kula ta bai yi ba, sai ma ture tan da ya yi yana kwanciya a gefe bacci ya ɗauke shi. Tashi ta yi ta leƙa wajen ta ga dare ne sosai, sai ta koma ciki ta tura ƙofar ta kwanta a nesa da shi. Nan da nan ita ma bacci ya ɗauke ta. Washe gari da sassafe ta farka tana kallon sa, yana zaune ya sunkuyar da kansa baka ganin fuskarsa. Jikinsa sanye da t-shirt green sai kuma wando irin na sojoji. Haka takalmin ƙafarsa ma na sojoji ne. Yatsunsa suna sanye da wani zobe mai ƙyalli, fari ne sosai. Ga gefen wuyansa da ya sha shatin wuƙa. Wani yawo mai kauri Safira ta haɗiye tana faɗin, "Waye kai?" Ɗago da kansa yayi ya zuba mata idanunsa masu rikitarwa. Lokaci ɗaya ta tsure tana ja da baya. Dogon fuska ce da shi wanda sajensa ya kwanta lub-lub. Yana da siririn hanci wanda ya daidai da ƙaramin bakinsa. Girarsa sun haɗe saboda tsabar gashi. Abin cikin idanuwansa brown ne. Murmushin gefen baki ya yi, wanda idan baka lura ba, ba za ka san yayi ba. Ya ce, "Ke wace ce ke?" Gagara magana ta yi sai ma tashi tsaye da ta yi za ta gudu. Tako ɗaya yayi ya cafko ta yana mayar da ita inda ta tashi. Ya juya baya ya ciro wayarsa ya amsa kira. Ba tare da ya ce komai ba ya juyo yana kallon ta ya ce, "Me ya kawo ki nan?" "A nan nake kwana," ta faɗa tana zuba masa idanu. Kallon sama da ƙasa ya mata kafin ya taɓe baki ya ce, "Tashi mu tafi." Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "A'a, ba zan bi ka ba." Ya ce, "Saboda me?" Shiru ta yi tana kallon ƙafafunsa da ke cikin takalmi. Sake tambayar ta yayi, "Dalilin me yasa ba za ki bi ni ba?" "Ban san ka ba," ta faɗa tana komawa gefe. "Ni ma ai ban san ki ba. Kawai taimakon ki zan yi duba da ke mace ce. Ba kyau a barki a nan gurin don ɓata gari kar su zo su yi miki wani abu." Ya faɗa yana miƙa mata hannu alamun ta taso. Bin hannun ta yi da kallo kafin ta miƙa nata ta taso. Waje suka fito yana riƙe da hannun nata. Motocin sojoji ne guda uku a jere. Yana isowa suka sara masa. Daga kai ta yi ta dube shi. Murmushi ya sakar mata yana buɗe mata motar ta shiga. Kafin ya zagaya aka buɗe masa ya shiga shi ma. Tafiya motocin suka fara yi can ta ji ya ce, "Menene sunanki ƙanwata?" "Safira." "To shikenan, zan dinga kiranki da Fira." Dariya ta yi masa wanda rabon da ta yi har ta manta. Kafin ta ce, "Menene kuma Fira? Haba, ina laifin Saf?" Murmushi yayi ya ce, "To kawai a ce a Fira. Menene laifin S ɗin to?" Bai ce komai ba yayi murmushi yana danna wayarsa. A barak suka tsaya aka buɗe masa ƙofa ya fito. Kafin ya zagayo ya buɗe mata ita ma ta fito. Rike hannunta yayi suka nufi cikin barak ɗin.
Duk inda suka wuce sai an sara masa har suka iso wani gida. Key ya saka ya buɗe ƙofar. Kafin suka shiga, sauran sojojin suka tsaya. Murmushi ya mata yana faɗin, "Ki zauna, bari a kawo miki abinci. Idan kika ci sai mu tafi." "To yaya." Jan kumatunta yayi yana faɗin, "Yauwa ƙanwar yayanta." Kafin ya nufi wani ɗaki ya shiga. Da ido ta bi shi kafin ta sauke numfashi tana tunawa da Falmata da Nabila. A fili ta farta, ko suna wani hali yanzu? Kwanciya ta yi akan kujera, take bacci ya ɗauke ta. Cikin barcin ne ta yi mafarki suna ihu suna neman taimakonta. Rauda tana miƙa mata hannu tana kiran sunanta. Sai dai duk gudun da take yi ta kasa zuwa gurinsu. Falmata ma kiran sunanta take yi tana kuka. A firgice ta farka tana saka ihu. Da gudu ya fito daga ɗakin ya zo inda take yana rirriƙe ta. Suna kuka, "Ka bar ni na je gurinsu." Rauda tana kuka, "Zan je na taimake ta." "Nabila, Falmata, wayyo Allah." Ta faɗa tana kuka, tana ƙoƙarin ƙwace kanta za ta miƙe. Jijjiga ta yi yana cewa, "Tsaya mana." Cak ta tsaya ta zuba mata idanuwansa. Cike da lallashi ya ce, "Su waye Falmata ɗin?" Kuka ta fashe da shi tana kallon fuskarsa ta ce, "'Yan uwana ne." "Menene ya same su?" "Ban san inda suke ba. A gudun Boko Haram muka rabu da su." Shiru ya yi yana binta da ido kafin ya ce, "Kar ki damu, zan nemo miki su, kin ji?" "A ina? Ka san su ne?" Ta yi tambayar tana zuba wa tattoo ɗin hannunsa ido. Zanen maciji ne wanda ya kyau sosai. Ji ta yi yana cewa, "Idan aka kira mai zane za ki iya masa bayanin yadda suke ko?" Da sauri ta ce, "Eh, zan iya, a kira shi." "To ki shiru kin ji ƙanwar yayanta?" Ya faɗa yana goge mata ƙwallar da suke zubowa. Murmushi ta yi ta ce, "To yaya." Duba agogo ya yi ya ga ƙarfe 2 ne da minti 10 na rana. Kafin ya ce, "Tashi mu je a nemo mai zanen." Girgiza kai ta yi tana cewa, "Yaya, na gaji, ka je ka dawo." Taɓe baki ya yi ya tashi ya nufi hanyar fita. Sai ya ta ce, "Yaya, ban san sunanka ba." "Haris," ya faɗa yana murmushi ya juyo yana kallonta. Hannu ta ɗaga tana masa bye bye. Murmushi ya kuma ya fita da sauri don ya je ya dawo. Ta kusan minti 20 a zaune bai dawo ba. Ta tashi ta nufi inda ta ga ya shiga ɗazu. Tana shiga ta kalli wani babban frame. Hotonsa ne yana sanye da kayan sojoji. Yana murmushi wanda ya zama ɗabi'arsa. Fita ta yi ta dawo falon ta zauna. Tana zama aka fara harbi ta ko'ina. A razane ta tashi ta nufi window ta leƙa. Sojoji ta gani suna ta guduwa ga harbi ta ko'ina. "Na shiga uku ne Safira." Bata gama faɗa ba ta ji bama-bamai suna tashi. Ihu ta saka ta fita daga falon da gudu. Hanyar da mutane suke bi ta bi tana kuka tana toshe kunne. Tuni gurin ya baɗe da hayaƙi da ƙura. Bom kawai ne ke tashi. Tana gudu mutum ya faɗo gabanta a mace. Ihu ta kurma da ƙarfi tana ci gaba da gudun. Tuni garin ya sake rikicewa. Hankalin mutane suka tashi ta ko'ina. Kowa so yake ya tsirar da rayuwarsa. Sojoji ba su shirya ba aka kawo musu attack. Jinin da aka zubar ya fi wanda aka zubar a watanni 2n da suka wuce. Ba tare ta san inda za ta nufa ba ta shiga cikin kwalbati ta ɓuya. Tana ji motocin Boko Haram suna wucewa suna harbi. A cikin wajen ta kwana, washe gari ta ci gaba da gudu. Sai da aka ɗebi kwanaki ana kashe rai kafin Allah ya kawo taimakon abin ya lafa. Sosai Safira ta fita hayyacinta, don yanzu babu marabarta da namiji. Ƙirjinta ya koma kamar kwalta. Ta rame ta lalace, ga rashin kwanciyar hankali da nutsuwa. Watan ta ɗaya tana yawon inda za ta kwana. Duk inda ta ga dare ya same ta za ta kwana. Washe gari ta ci gaba da tafiya. Idan ta ga masu abinci ta roƙe su sai su bata ta ci. Haka rayuwarta ta ci gaba da tafiya. Bayan garin Borno ya samu lafiya, wata rana tana tafiya ta shigo unguwar 20 Houses. Wajen gida 100 ta shiga. Kowa yana binta da kallo. Wata yarinya ta hanga wacce za su yi sa'a da ita. Yarinyar ta taso tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa." Murmushin yaƙe Safira ta yi mata tana cewa, "Sannu. Sunana Janna. Ga can ɗakina," ta nuna mata ɗakin da ke kusa da banɗaki. "Ni kuma Safira." Kama hannunta Janna ta yi tana janta zuwa ɗakinta. Ɗaki ne babu katifa ko akwati. Kawai zannuwa ne aka shimfiɗa a ƙasa. Sai kayan sakawarta da ke ƙulle a tsumma. Sai kula guda biyu. Nuna mata gurin zama ta yi tana cewa, "Ki zauna Safira," kafin ita ma ta zauna. Ganin yadda bakinta ke bushe ya sa Janna cewa, "Na kawo miki abinci?" Da sauri ta ce, "Eh, eh." Murmushi ta yi ta tashi ta ɗauko mata ɗaya daga cikin kulolin ta bata. Hannu na rawa Safira ta buɗe. Shinkafa ce jollof, babu mai sai magi da shi ma ba wani ji yayi ba. Ci ta fara yi hannu baka hannu ƙwarya. Janna tana ta yi mata murmushi. Har sai ta gama ci tas kafin ta ɗago ta kalle ta, kunya ta ji, sannan ta ce, "Ki yi haƙuri na cinye miki abinci ko?"
Babu komai, ai mun zama 'yan uwa," cewar Janna. Tana ɗauke kular ta ajiye a gefe. Kafin ta dawo ta zauna a kusa da ita. Muryarta ta ɗan rage ta ce, "Ki saurare ni ki ji." Maido da hankalinta Safira ta yi duka zuwa gurin Janna ta ce, "Ina jinki. Kin ga gidan nan? Tamkar gidan karuwai ne. Sai kin yi karuwanci kafin za ki samu abinci ko ruwa. Idan ba haka ba shikenan kin koma baiwa. Ke ma karuwancin kike yi?" Girgiza kai Janna ta yi ta ci gaba da cewa, "A'a, fita bara nake yi da kuma aikin wanke-wanke a shaguna. Sai na samu abinci da kuma kuɗin da zan siyi ruwa jarka ɗaya." Jinjina kai Safira ta yi tana faɗin, "Da yaushe kike fita?" "Da dare nake fita bara saboda lokacin kwaratan nasu ke zuwa, kuma duk ɗakin da suka tarar da mace sai sun shiga. Da rana kuma sai na fita aikin wanke-wanke, don shi ma lokacin kwaratan suna zuwa. Kuma idan suka ganki ko ke kika yi kanki baki isa ki gudu ba." "Na shiga uku na lalace," cewar Safira hawaye na zubowa daga idanuwanta. "Baki shiga ba tukunna, za dai ki shiga," Janna ta faɗa cikin zolaya tana dariya. "Au, dariya kike mun?" "A'a, kuka nake yi." Ta sake fashewa da dariya. Sai kuma ta yi saurin rufe bakinta ta faɗa a hankali, "Ki yi shiru kar a san muna ciki a shigo. Don ni kam ba da ƙarfin guduwa." "To," Safira ta faɗa a tsore, sai kuma ta ce, "Me yasa yau baki fita ba?" "Allah ya yi za mu haɗu da ke ne," ta faɗa tana ɗaga mata gira. Murmushi ita ma ta yi mata, Janna ta ce, "Sai kin zama gwaska fa, idan ba haka ba kin shiga uku. Ni ma da kike gani kamar 'yar hauɗin kanta ce, babu wacce ta isa ta taka ni a gidan nan na barta." "Cap ɗijan," cewar Safira tana murmushi. "Ke tashi mu fita kafin a shigo don na ji kamar ana son shigowa." Ta ƙara shi tana kama hannun Safira suka miƙe tsaye. Kallon kallo suka tsaya yi kafin ta ce, "Ki ɗibi takalmanki a hannun mu fita a sanda. Duk abin da kunnenki suka jiyo miki kar ki yi ihu don Allah Safira. Wallahi ban shirya mutuwa ba." Jinjina kai ta yi tana ɗaukar takalminta kamar yadda Janna ta faɗa. A hankali suka buɗe ƙofar ɗakin suka fara sanda suna tafiya. Sun zo giftawa ta ƙofar wani ɗaki, Safira ta ga abin da ya goge mata hadda. Cak ta tsaya ta gagara tafiya. Janna sai janta take yi amma ta ƙi motsi. Juyawa ta yi tana ganin ta. Hannu Safira ta ɗaga tana nuna mata abin da ta gani. Bakinta na rawa ta kurma ihu. Da sauri Janna ta rufe mata baki tana janta da ƙarfi suka fito waje kafin ta sakar mata hannu tana cewa, "Safira, ashe baki da wayo? Sai da na gama miki wa'azi akan kar ki yi motsi ko magana ko? Sai gashi ihu ma kike so ki yi. Allah ya cece ni na rufe miki baki. Da yanzu abin da yake yi wa waccan za a yi mana. Janna, tsoro na ji wallahi. Kin ga a yadda na kalle su kuwa abin kyama." Safira ta faɗa tana tofar da yawo. Dariya Janna ta yi tana jan hannunta suka fara tafiya suna hira har suka iso inda Janna ke zuwa wanke-wanke. Cikin minti kaɗan suka gama wanke-wanken, matar ta ba su kuɗi 200 suka dawo. A hanyar dawowarsu Safira ta ce, "Janna, ni kam ina iyayenki?" Suna can gida." Ta yi maganar da alama abin yana damunta. Shiru Safira ta yi, ganin yadda ta bata amsa ɗin ya tabbatar mata da cewa abin yana damunta. Har suka iso gida babu wanda ya sake yin magana. Yanda suka fita a sanda haka suka koma a sanda, babu wanda ya gansu har suka shige ɗakin Janna. Bayan sun zauna ne Safira ta ce, "Janna, a ina za mu samu ruwa? Ɗebowa za mu yi a rijiya, da na sha da na wanka. Ga bokiti na." Ta ƙara shi tana nuna mata farin bokitin. Tashi suka yi suka fito lokacin ƙarfe 4. Gurin rijiyar gidan suka je suka ba da ₦50 suka ɗebo ruwa bokiti biyu kafin suka dawo. Ganin Safira ta kwanta ne yasa ta ce, "Safira, ba za ki watsa ruwa ba ne? Na ga kayan jikinki duk sun yage kuma sun yi datti, ko za ki canja?" Murmushi ta yi mata ta tashi zaune kafin ta ce, "Janna, ba da wanda zan saka ko na yi wankan." Ɓata rai ta yi tare da faɗin, "Sai kuma aka ce miki ba zan baki nawa ki saka ba? Ni fa malama ki ɗauke ni tamkar ‘yar uwarki wacce kuka fito ciki ɗaya." Murmushi ta yi tare da cewa, "To Janna, na gode." Wajen kayanta da ke kulle a zani ta je ta ɗauko ta kawo gaban Safira tana cewa, "Ki zaɓi wanda zai yi miki sai ki je ki fara yin wankan kafin ni ma na yi." Murmushi kawai ta yi tana duba kayan. Wata doguwar riga ta ɗauko ta atamfa sai hijabi blue. Duk da ma sun tsufa sosai amma a tsaftace suke. Bayan ta ajiye ne ita ma Janna ta ciro wanda za ta saka ta ɗaure sauran ta mayar. Kafin suka miƙe, Janna na ɗaukar bokitin ruwa guda ɗaya suka fito waje, Safira na mara mata baya. In gidan sai bin su da kallo suke yi har suka iso ban ɗakin da ke zagaye da langa-langa. A bakin ban ɗakin suka tsaya. Janna ta miƙa mata sabulu ta ce, "Idan kika fito sai na shiga, ina jiranki." Karɓa ta yi ta ɗauki ruwan ta shiga. Janna na tsaye a bakin banɗakin tana jiranta har ta gama kafin ta fito jikinta na ɗigar da ruwa.
Janna ta shiga ta yi ta fito kafin suka nufi ɗakinsu suna hira. Suna zaune a ɗaki bayan sun dawo daga bara sun samu abinci. Tashi Janna ta yi ta rufe ƙofar ta danne da dutse. Safira na binta da ido har ta gama ta dawo ta gyara musu wajen kwanciya. Bayan sun kwanta ne Safira ta ce, "Janna, ba ni labarin ki mana. Ina nufin tarihin rayuwarki." Safira kenan. A labari na babu komai sai haushi da Allah ya isa. Dan labari na yana ɗauke da sharrin biye wa saurayi. Da mamaki Safira ta tashi zaune tana lalubo torchlight ɗin da Janna ta kunna. Da mamakinta sai ta ga Janna na zubar da hawaye. Da sauri ta jawo ta jiki ta furta, "Subhanallah, don Allah ki yi haƙuri. Ban yi tunanin magana ta zai ɓata miki rai ba." Cikin kuka ta ce, "Safira, ba maganar naki ba ne ya ɓata min rai. Hasali ma tunawa da shi ɗin da nai ne ya ɓata min rai. Ki yi haƙuri to," Safira ta faɗa a sanyaye. Sakin juna suka yi, Janna ta jingina da bango, yayin da hasken torchlight ɗin yake tsakiya. Safira kuma ta yi zaman masu cin abinci ta zuba mata idanu. Ta ce, "Safira, na zaɓi zaman kaɗaici ne. Sunana Aisha Bukar Modibbo, amma an fi kirana da Janna, don shi ne sunan da innata ta saka min. Haifaffiyar garin Maiduguri ce, unguwar Bulunkutu. Ni ɗaya iyayena suka haifa, daga nan Allah bai sake ba su haihuwa ba. Tun ina ƙarama nake ganin halayen mahaifina daban da na mutane. Dan baffa Allah ya hore masa son kuɗi na masifa. Akan kuɗi babu wanda ba zai siyar ba, ciki kuwa har da ni. Ya saka ni a makaranta ta tsangaya, wato almajiranci, har na girma. Inna tana ɗaura min tallan fura da nono ina fita in siyar. Tun ina da shekara 15 nake siyar da nono har Allah ya haɗa ni da wani saurayi na Saifullahi. Saifullahi attajirin mai kuɗi ne kuma yana ji da ƙuruciya. Mun haɗu da shi ne a gurin da na je siyar da nono a bakin titi. Ya tsayar da ni ya siye duka. Na yi murna sosai don ganin da na yi ya yi min juye duka. Aiko na tattara komai na koma gida. Sai dai ban san yana biyo ni ba har na isa gida. Na kai wa inna kuɗin ta cas. Washe gari sai ga Saifullahi ya zo gurina. Da mamaki na je muka gaisa. Sai ya ce ya zo siyan nono ne. Na yi murna sosai don yau irin na jiya ya yi min, wato juye. Har muka tsaya muka ɗan taɓa hira kafin ya tafi. Tafiyarsa ke da wuya sai Baffa ya zo ya ƙwala min kira. Da sauri na tashi na je na same shi, ransa a ɓace ya ce, "Shi wannan yaron da ya zo fa?" Na ce, "Baffa, fura ya zo ya siya." "Kun ɗauke ni bani da hankali ne ke da innar taki ko? Ya zo ya ba ku kuɗi shine za ku hana ni ki ce wai fura ya zo siya." Inna ta fito daga ɗaki tana cewa, "Modibbo, fura fa ya zo siya kuma ya siya ya tafi. Aniyar ku ta bi ku masu baƙin hali. Ai gobe zai dawo. Sai mu ga idan kuɗin yake baku ko kuma furar yake siya. Masu baƙin aniya kawai. Ba za ku haɗu a zo a rufa wa juna asiri ba. Ina zaune da ku ashe da macizai nake zaune." Ya juya ya tafi yana gunaguni tare da faɗin, sannan a hankali kowa halinsa zai fito. Jikinmu ni da inna yayi sanyi, na juya na koma ɗaki. Washe gari kuwa sai ga motar Saifullahi. Na tashi na kai masa fura, sai dai ba shi ba ne, wani ya aiko wai Sagir. Muka gaisa, har zai tafi sai Baffa ya zo. Ganin ba kuɗi ya bani ba, ya sa Baffa bai ce komai ba, ya juya ya tafi. Ana haka soyayya mai bala'in ƙarfi ta shiga tsakanina da Saifullahi. Sai dai wani abin mamaki, duk zuwan da Saifullahi zai yi bai taɓa haɗuwa da Baffa ba sai dai inna. Innar ma wani lokaci ne. Ranar da Baffa zai zo sai ya zama na Sagir ne. Har Baffa ya fara cewa da Sagir muke tare. Mutanen rigarmu suka fara ƙananun maganganu. Amma da ke soyayya ta rufe min idanu, idan maganar ta shiga ta nan sai ta fita ta can. Mun kai kusan watanni muna soyayya da Saifullahi. Wata rana ya zo da daddare. Muna tsaye a jikin motar sai ya ce, "Janna," na amsa da na'am. Numfashi ya sauke yana cewa, "Zan tafi karatu Cairo. Ba zan daɗe ba, idan na dawo zan turo magabata na sai a yi maganar aure." Duk da na ji babu daɗi amma sai na yi murmushi na ce, "Babu komai. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya." Ya amsa da amin. Ya ce, "Amma ki riƙe min amana, ba zan daɗe ba. Duka duka bai wuce wata 2 zuwa 1 zan yi ba. Insha Allahu idan na dawo za a yi magana." Nan muka ɗan taɓa hira kafin ya tafi. Ko da na dawo na kwashe kaf yadda muka yi na faɗa wa innata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.